Shiri na farko da gwamnatin Tinubu ta ƙaddamar shi ne bayar da rance ga malamai da ma'aikatan da ba na koyarwa ba a jami'o'i, kwalejin kimiyya da fasaha da kwalejin ilimi na Najeriya. A cewar fadar shugaban ƙasa, wannan rancen zai taimaka wajen biyan buƙatun mutum na gida da na iyali tare da rage kuɗin ruwa fiye da na bankunan kasuwanci. Shiri na biyu shine bayar da ƙololuwar lafiya kyauta ga tsoffin ma'aikata masu ƙaramin albashi waɗanda ke ƙarƙashin tsarin fansho na Contribution Pension Scheme. Gwamnatin ta bayyana cewa wannan shirin zai kawar da biyan kuɗi daga aljihun masu ritaya da suka cancanta, inda za su iya samun magani kyauta a cibiyoyin lafiya da aka ware. Game da tasirin waɗannan shirye-shirye ga ma'aikata da tattalin arzikin ƙasa, FBM Hausa International ta tattauna da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, babban malami a sashen horarwa da tattalin arzikin ƙasa na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina.
Ita maganar samar da lafiya kyauta ga waɗanda suka yi ritaya. So wannan gaskiya abu ne mai kyau kuma abun a yaba ne, kuma tabbas zai taimaka ma shi kanshi tattalin arzikin ƙasan. Kaga idan za a taimake su su zama cikin lafiya, wannan abu ne mai kyau wanda zai taimaki tattalin arziki. A magana ta biyu kuma shine maganar bashi. So ita maganar bashi abu biyu ne ta ƙunsa. Ɓangare na ɗaya abu ne mai kyau, ɓangare na biyu kuma abu ne mara kyau. Abu mai kyau, kaga a mutane da yawa yanzu in ka duba da halin da ake ciki na tattalin arziki, za ka ga cewa mutane sun shiga cikin wahala. Za ka ga cewa mutane suna da bukatu ko na rashin lafiya da sauran makamantansu, wanda idan aka ba da bashin mutane za su samu dama su yi wa'annan abubuwan a daidai lokacin da aka ba su wannan kuɗaɗen. Idan kuma ka ɗauki ɓangaren guda, ɓangaren ibtila'in, mutane ne ke neman a ba su albashi wanda zai taimake su su rayu domin su gudanar da aikinsu yanda ya kamata. So amma maimakon a ba su wannan albashin wanda sun cancance shi, baka bashi wannan albashin ba sai kuma ka ce za ka bashi bashi. So shi bashin yana iya zama ibtila'i a gare shi. Kaga wannan bashin in ka kalle shi, ai bashi ne wanda za ka yi hidimar yau da gobe da shi, za ka riƙa biya. To kuma dama yanzu halin da ake ciki albashin naka bai ishe ka ba. So idan kuma ka fara biyan bashin nan bayan ka kashe kuɗin da ka ansa daga hannun gwamnati, so kaga albashin zai zama gurgun albashi, wanda kuma wannan yana iya shafa aikin da kake yi. In aka fara ɗibar kuɗi ana cewa ana biyan wannan bashin, tabbas tattalin arzikinsu zai rage saboda ɗibar wannan bashin da ake yi ana biyan federal government, wanda kuma yin hakan zai jawo illa ga ita al'amarin koyarwa a ƙasai. Saboda mutumin da yake iya zuwa aji sau 5 a sati zai kai bai iya zuwa saboda bai da kuɗin da zai sa mai, wanda in ba a yi wasa ba yana iya jefa halin ilimin cikin halin ƙaƙanikayi. Inda zan ba da shawara, da zan ce gwamnatin tarayya ta inganta albashin wa'annan mutanen ya fi dacewa a kan ta ɗauki bashi ta ba su.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, babban malami a sashen horarwa da tattalin arzikin ƙasa na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua Katsina. Fatima Abubakar Fullati, FBM Hausa International.